بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya azurta mu da dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri na mata a watan Ramadan. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo mai tarin alkhairai, wanda kuma insha Allah ta'ala a yau za mu gabatar da maudu'i ne dangane da abin da ya shafi wato kusan hukunce-hukunce da yake tattare da azumin watan Ramadan, wanda kuma Allah ya so muna tare da malamai waɗanda za su karantar da mu kuma su faɗakar da mu bisa ga dokoki da ƙa'idojin yadda ya kamata ya zamanto mu gabatar da wannan ibada mai tarin albarka da alkhairai. Kamar yadda muka sani, kowace irin ibada a ƙa'ida ta addinin Musulunci ba ta yiwuwa a gabatar da ita face sai da ilimi a cikinsa, because saboda shi wannan ilimi wato shi ne sharaɗin da Allah ya ɗora ga yanda yake so bawa ya masa bauta. Kuma kamar yadda muka sani, dama ita bautar da ibadar kusan shi ne dalilin da ya sa Allah ta'ala ya halicce mu a doron ƙasa, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan. Don haka annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya ɗora mu akan wato neman ilimi, domin samun ilimin nan da yadda za mu bauta shine samun fa'idar wato ibada da samun rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a ibada bisa kan jahilci, ba a yin shi bisa kan son zuciya, domin shi addinin Musulunci ba a yi masa shishigi, face ana tsayawa ne bisa kan inda ya maka umarni, inda aka tsaye da kai ka tsaya a nan, inda kuma aka yi maka umarni da ka wuce so sai ka wuce. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu bisa kan abin da ya zamanto wato za mu magana a kai, wanda ina tare da malamai a yau wanda za su yi mana bayanai dangane da waɗansu abubuwa. A zan fara da malama, ko kuma in fara gabatarwa da ina tare da Malama Ummu Sulaim. Malama Ummu Sulaim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma akwai yar uwa Malama Amina Hassan. Malama Amina, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, kamar yadda muka gabatar, za mu magana ne dangane da abin da ya shafi waɗansu dokoki da suke tattare da watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat." Allah ta'ala ya tabbatar mana da cewa wato ya kira mu ko kuma ya wajabta mana, ya kallafa mana wato yin azumin watan Ramadan. Shi yasa sai ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, ma'ana waɗanda kuka yarda da Allah, kuka yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkanin rukunin imani. To da mu ake magana. Yace na wajabta muku, na farlanta muku yin azumi, wato kamar yadda na farlanta ma waɗanda suka zamanto suna gabaninku, ko za ku ji tsoron Allah. Sannan sai ya ce ayyaman ma'adudat, waɗansu kwanuka ne ƙididdigaggu, ma'ana bai ɗora mana azumin continuously ya zamanto da'iman ana yin shi ba, a'a, ya ce waɗansu kwanuka ne, walau ya zama 29, walau ya zama 30. To a cikin wannan wajabci da Allah ya ɗora mana na yin azumin watan Ramadan, kamar yadda muka na faɗa tun farko, ibada ta Allah ba ta yiwuwa, ba ta samuwa, ba a samun dacewa a cikinta matuƙar ba a yi ta akan yadda shari'a ta ɗora ba. Shi yasa muke tare da malamai, wanda zan fara da Malama Ummu Sulaim, wanda malama, da farko tukuna, wannan azumi da Allah ya wajabta mana, kamar da ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, na wajabta muku yin azumi. To shin wannan azumi da Allah ta'ala yake magana a kai, ya ce ya wajabta, a kan wa da wane ne aka wajabta wannan azumin?
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan azumi dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya wajabta shi, dole sharaɗi sai ya zama mutum musulmi. Sai an samu sharaɗin mutum musulmi ne. Abin da ya sa na ce mutum musulmi, da aka zo kira, da aka kawo Aka zo kira ya ayyuhal lazina amanu, aka ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku, wato kafin mu an wajabta waɗansu azumi.
Na'am. Na'am, wato akwai bayan Allah da suka yi azumi kafin mu.
Eh, yawwa, kafin mu an wajabta waɗansu al'umma kafin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yin azumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da gashi Allah ya gaya mana kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke kafin mu.
Na'am. Na'am. Ga waɗanda suka gabata. Na'am.
To a nan sai yake gaya mana cewa la'allakum tattaqun, tsammanin ku ko kwa ji tsoron Allah, ko kwa yi taƙawa, ko kwa wa'aztu.
Na'am. Allahu akbar.
Kun ga idan aka ɗanɗana wa mutum azumi, to zai ji ai irin ɗanɗanon wahalar da talaka yake ciki. Shine fa abunan dabarar yin azumi ɗin nan.
Allahu, cikin hikimar da Allah ya wajabta.
To eh, in ba haka ba wani bai san da irin haka ba.
Na'am.
Yawwa, to baya da haka kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana haka ya kira ɗin nan, kun ga da aka kira masu imani aka kira, dole mutum sai ya zama musulmi.
Na'am, yana ɗaya daga cikin sharaɗi.
Ɗaya, yawa, sharaɗi kenan, ya zama musulmi. Baya da ya zama musulmi, ya zama na aƙila, mai hankali, ya zama na yana da hankali kafin a ce ya yi azumi.
Mai hankali. Ba taɓaɓɓe ba.
Eh, ba taɓaɓɓe ba, babu azumi akan taɓaɓɓe, aƙilan da ya zama mai hankali.
Na'am, haka. Na'am. Na'am.
Baya da kuma ya zama mai hankali, ya zama baligan, shi ma balagagge, shi ma ya balaga, ya cika, ya kai shekarun balaga, to addinin musulunci ya hau kansa, duk wani shari'a.
Na'am. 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 Wato balagagge ɗin nan malama, namiji da mace.
Yawwa, ta hau kansa. Eh, yawwa.
Yaya balagar namiji yake, yaya kuma balagar mace take?
Eh, to kin gani kaman balaga irin ta namiji ne zai kai shekaru, malama, kamar na balaga ɗin dai shekara, kamar yadda suke ce mana shekara 18 ko?
Na'am. Na'am, na'am.
Yawwa, to amma mace baya malaman tarbiyya Yawwa, to kin gani ko?
A malaman tarbiyya suka ce shekara 18. Na'am.
To amma kuma za ki gani da ya danganta ma ga yadda dai mutane suke kaiwa ga balaga ɗin, yanayinsu.
Yanayinsu.
Yanzu kamar mace za ki gani da wuri ma wata za ki ga ta balaga saboda yanayin gurin da take.
Na'am. Ita ya ne balagar mace?
Ita balagar mace za ta ga al'ada, jinin haila.
Jinin haila. Wato in ta fara jinin haila ta balaga a ɓangaren mace kenan.
Jinin haila ta balaga. Eh, a ɓangaren mace.
Na'am.
Yawwa, to kin gani shine za a ga alama dai, za ta samu wani alama na balaga a tare da ita.
Na'am.
Yawwa, to kin ga idan mutum ya balaga ɗin nan, to wannan azumi dole ya hau kansa.
Na'am.
Saboda me? Saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala an salasati, akan mutum uku aka ɗauke wa'annan alƙalima ɗin, an ɗage su akan mutum uku.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce majnun, mahaukaci, hatta ya tsiku, har sai ya warke daga haukan nan.
Na'am. Mahaukaci. Na'am.
In ya warke daga hauka, to shi ke da zai ci gaba da azumi, amma in yana cikin hauka azumi fa babu a kansa.
Ba ma azumi ba, har ibada.
Har ma ibada, duk sallah komai an ɗauke babu.
Tunda an ce an ɗage alƙalami a kansa. Na'am.
Sai kuma mai bacci, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, mai bacci ma in yana cikin bacci an ɗauke alƙalami a kansa hatta ya har sai ya farka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In ya farka to shi kenan ko miye yayi za a rubuta, amma in yana cikin bacci, yauwa, ko mai kyau ko mara kyau za a rubuta, amma idan yana cikin bacci ba za a rubuta masa wani abu da ya aikata shi a cikin bacci ba, domin bai san me yake a cikin bacci ba.
Ko mai kyau ko mara kyau. Na'am. Abin da yake ba. Na'am, haka.
Baki ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku ya tashi daga bacci to ya wanke hannunsa ƙabla, yawa, kafin ya shigar da shi cikin ƙwarya, saboda bai san ina ma ya taɓa ba, bai san ina hannunsa ta kwana ba, saboda yana cikin bacci ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan bai san. Na'am. Na'am.
To saboda haka mai bacci ba a masa rubutun wani zunubi a kansa.
So yanzu muna kan dai magana akan mai balaga.
Yawa, mai balaga.
Wanda balaga tana ɗaya daga cikin abin da sharaɗin da azumi ke hawa.
Eh, eh, ya hau kan mutum ba.
So sai kika yi magana akan namiji, wato yana balaga ne da wasu ƙila siffofi da za a gane ko watakila kamar yadda malamai sukan yi bayani, akwai yanayin ƙila mafarki, muryarsa takan canza,
Yau yawwa, da za a gane, yawwa. Yawwa, mafarki, yawwa, in ya kai mafarki, yawwa, za ka ji murya ta canza da yawwa, gashi a yawwa na gaba na hamata na yawwa.
yawwa, kuma yakan fitar da gashi da sauransu da maka wani lokaci malaman tarbiyya ma suka ce akwai ɗan wani wari-warin jiki haka da ka kalle shi dai ka san ya canza.
Yawwa, wari-wari da za ka ji yake ɗan tasowa. Yawwa, ka san ya balaga, muryarsa ma za ki ji ta canza.
To alhamdulillah. Ita kuma mace Jinin haila.
Yawwa, Jinin haila.
Duk da wasu malaman sun nuna cewa ita ma sun bata shekara 18 a balaga, amma mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa jinin haila shine balagar mace.
Shekara 18 Jinin haila Shine balagar Yawwa, sharaɗi kenan.
To kusan shine sharaɗi na biyu. Akan musulmi, akan baligi, sai kuma ita ce akan mai hankali.
Akan baligi, Yawwa, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi ma yaro ƙarami. A cikin wannan hadisi da na fara kawo mana guda biyu, ya ce shi ma wannan an ɗauke a kansa. To in ya balaga, ya kawo wannan cikar balaga ɗin, to a wannan lokacin azumi ya zama dole dole a kansa.
Hukunci ya hukunci. Allahu akbar.
Dole zai yi azumi, ya zama farilla ne. Ai abin da Allah ya faranta dole ne kawai mu yi shi.
Na'am, wato an dawo da alƙalami a kansa kenan.
An dawo da alƙalami a kansa, da an ɗage. Amma tun da ya balaga, to ya zama na dole ne kawai yin azumi a tare da shi.
Na'am, to masha Allah.
Ji ka'idodin mutanen da aka sanar mana kamar a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Ɗora musu. Sallallahu alaihi Wato dai azumi baya wajabta sai akan musulmi, baligi, mai hankali.
Ya zama musulmi, musulmi, baligi, To a kansu ne azumi ya wajaba.
Alhamdulillah. Na'am, haka. To alhamdulillah.
Yawwa.
Kaman malama, kaman shi mazaunin gida fa?
Yawa, mazaunin gida mai lafiya.
Na'am,
shi ma azumi ya wajaba a kansa.
Na'am, to.
Shi ma zai yi azumi, mazaunin gida mai lafiya. To shi ma in yana zaune a gida, ba a halin tafiya yake ba, kuma yana da lafiya, dole azumi ya wajaba a kansa.
Tafiya ba. To malama, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Alhamdulillah, da fatan mun samu fa'idoji da kuma fahimta bisa karantarwar da malama ta mana dangane da waɗanda suka zamanto azumi ya wajaba a kansu. Wato kullum addinin Musulunci addini ne da ya zamanto tafiya yake da karatu da ilimi. Kuma mu 'yan adam kullum Allah Ta'ala ya ce ku tunatar, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar, tunatarwa tana amfanar da mummuni. Wato kullum sai da tunatarwa akan sha'anin rayuwa da ta ibada, saboda kauce ma kuskure da kuma ajizanci. Shi yasa kullum, alhamdulillah, Allah ya saka malamai da alkhairi, kullum suke buɗa mana yadda ya zamanto za mu riƙa tafiyar da al'amuranmu domin mu samu fa'idoji a ciki. Mun ji waɗanda suka zamanto azumi wato yana wajaba a kansu, kamar yadda Malama Ummu Sulaim ta mana bayani. Zan je ga Malama Amina Hassan. Malama Amina, kamar yadda malama ta mana magana dangane da waɗanda azumi yake wajaba a kansu, to Allah Ta'ala a cikin ayar ya ce ya wajabta mana yin azumi waɗansu 'yan kwanuka ne. To da muka ji haka sai muka tambayi, to suwa da waye ne za su yi azumi? Shine wanda malama ta yi mana magana. To kuma a cikin ayar akwai inda Allah Ta'ala yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Allah Subhanahu wata'ala sai ya ƙarin magana, wanda ya zamanto daga cikin ku ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya, to sai aka ce daga baya ya yi azumi. To nan ba mu gane ba, tambayar da muke so miki a nan, shin suwa da wane ne aka ɗauke mai yin azumi? Misali, tunda kamar nan ayar ta nuna mana kamar lalura tana iya tasowa ta rashin lafiya, sai aka yi mana magana mara lafiya, sai aka yi mana magana tafiya, sai aka yi magana waɗanda suka zama to kuna, wato abin yana ba su wahala. Shi ne muke so malama ta yi mana bayani, shin akwai waɗanda aka cire ne daga wannan wajabci na yin azumi?
To, alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. A ƙarƙashin wannan tambaya da kika yi, malama, akwai jerin mutanen da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauke ma azumi cikin hukuncinsa da mu'ujizansa. Kin san shi addinin Musulunci addini ne mai tsari. Addini ne kuma mai sauƙi. Allah bai so mu wahala. Saboda haka sai ya kawo jerin mutanen da ba za su yi azumi ba. Na ɗaya, mara lafiya. Na biyu, matafiyi. Na uku, dattawa masu yawan shekaru.
Tsoho.
Na huɗu, mai ciki. Na biyar, mai shayarwa. A ƙarƙashin waɗannan marar lafiya, ba kowane marar lafiya ba, malama. Don ina iya cewa to ai ni ina ciwon kai ko ina yan mura da ta kai ta kawo ba,
Wanda ba zai sa
zai wahalar da ke ba ko ba Da ke ba.
ya hana ki azumi.
To a ƙarƙashin ayan da malama ta kawo, Allah Subhanahu wata'ala da kanshi ya ce Wa an tasumu khairul lakum. In har za ka iya azumin, to ka yi, shi ne mafi alkhairi. To a ƙarƙashin mara lafiya kuma akwai wanda rashin lafiyan shi ya ta'azzara, Ya kai ya kawo, ya yi tsanani.
Ya yi tsanani.
Idan har ya yi azumin, azumin nan zai wahalar da shi. To Allah da kanshi ya ce wala tulqu wala taqtulu anfusakum. Kada ku kashe kawunan. Wato kada ku wahalar da kawunan. So ba wai burgewa bane ba ki da lafiya, in kin san zaki azumin ya wahalshe, to Allah ma bai tsora miki.
Bai kallafa ba.
Sai a ƙarƙashin matafiyi, yanzu tafiya ta zo cikin sauƙi, zaki shiga jirgi cikin awa 4 kin isa Saudiya, cikin 'yan awanni awa 4 kina Ingila. To tafiya ta zo cikin sauƙi, idan har ba za ki wahala a tafiyan nan ba, to ba dalilin aje azumi, kina iya yin azumin ki. Amma idan har za ki wahala, to ki aje azumi, saboda Allah ne ya baki dama. Sai kuma dattawa masu yawan shekaru. Akwai wani dattijan, wallahi malama, ya fi yaro ƙwazo.
Na'am, haka
ne. Ki ga dattijo ne yana da yawan shekaru amma yana da ƙwazon ibada. To shi ba sai ya aje azumi ba.
In ya ga zai iya.
In ya ga zai iya, amma kada ya wahalar da shi kan shi. Sai mai ciki, idan tana tsoron abin da ke cikin nan nata zai wahala, ko kuma ita tana tsoron ita za ta wahala, to tana iya azumi, tana iya aje azumi. Amma a ƙarƙashin wannan akwai wata mai cikin da wallahi ta fi mara cikin ƙarfi, ta fi mara cikin lafiya. To wa anta sumu
khairun lakum. Na'am.
In kika yi azumin nan ya fiye miki alkhairi. Sai mai shayarwa, in tana tsoron abin da take shayarwa zai galabaita ko ita za ta wahala, to tana iya aje azumi. Malama, shi fa addinin nan Allah ya sauƙaƙa mana shi.
Na'am, Allahu akbar.
Na'am.
To masha Allah. Ka alhamdulillah. Da fatan wato sauran 'yan uwana mata da mazan ma gaba ɗaya, domin waɗannan dokoki ne da suke tattare wato a ƙarƙashin azumin watan Ramadan, wanda ya zamanto babu yadda za a ka aiwatar da ibada ba tare da kasan hukuncin Allah a cikinsa ba, domin haka ka'idar take, wanda kuma waɗannan hukunce-hukuncen kusan su ne malama ta karantar da mu. Akwai mutanen da Allah ya yi ma rahama, ya yi ma sauƙi, ya yi ma luɗufi cewa azumin nan fa idan an kama yin shi, tunda azumin ibada ce wacce take da dangantaka da barin ci da sha da kuma saduwa ta aure tsakanin miji da mata da waɗansu abubuwa. Wato ibada ce wacce take buƙatar kamewa, take hana mutum walwala, amma walwalar ba wai ta cutarwa ba, natsar da mutum take, tana mai da hankalin bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine ibadar azumin. To sai ya zamanto akwai waɗanda lalura takan hana su yin irin wannan ibada. Don haka kamar yadda malama ta yi bayani, Allah mai rahama ne kuma addinin musulunci sauƙi gare shi, sai aka ce mana to waɗanda suka zamanto ba su da lafiya, suka ga ciwon nan ya yi tsanani da ba za su iya azumin nan ba, sai Allah ta'ala da kanshi ya ce su aji azumin. Sannan sai mai tafiya, matafi wanda ya zamanto zai bar garin shi zuwa wani gari. Wannan tafiya ta zamanto da sharaɗin ta kai nisan tafiyar da za a yi mata ƙasaru. Misali, kamar yadda malamai suke faɗa, ya iya fara daga kilomita 78 zuwa abin da ya sama, ko kuma mu ce mil 48 zuwa abin da ya sama. To in tafiyar ta kai irin wannan nisan, to shi kenan sai kaga azumi zai yi maka wahala, shari'a ta ce ka ajiye wannan azumi. Amma kamar yadda malama ta yi magana, idan yin wannan tafiya, musamman yanzu mun samu sauƙi akan abubuwa da dama, muna da jiragen sama, muna da mashina, muna da motoci, wanda ya zamanto kamar yadda ta faɗa cikin awoyi kaɗan, ba ma ƙasar ku ba, wata ƙasa ma cikin awoyi kaɗan sai kaga ka samu kanka a wata ƙasa, sai kaga cewa ai babu wani wahala. Wa anta sumu khairun lakum, Allah ta'ala ce ku yi azumin fa shi yafi alkhairi. A ƙarshe sai ya ce wa anta sumu khairun lakum, ku yi azumin shi yafi alkhairi. Ma'ana dai a nan idan ciwo ne, in tafiya ne, in mai ciki ne, in mai shayarwa ne, duka waɗannan lalurori kai ne lalurar kai zaka auna. Idan kana ganin bai kai matsayin da zai hana ni yin wannan azumin ba, to.
To an fi so ka yi azumin akan ajiyewa, amma in ya zamanto da tsanani zai wahal da kai, kuma har ila yau dai kamar yadda malama ta karanto mana aya, wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kar ku kashe kawunanku saboda yin ibada. Don haka Allah bai so bawa ya shiga ibadar da za ta halaka shi. Misali, kamar yanzu kana ciwo, ciwon na ya kai tsanani wanda yana requiring ka sha magani, sai ka dage ka ce kai fa ba za ka sha magani ba saboda kai kana azumi, sai fa ka kai shi. Wataƙila ba mamaki an kai ka asibiti, likita ya auna yana ganin cewa matuƙar ba ka sha maganin ba komai na iya faruwa, sai ka dage ka ce kai fa ba za ka karya wannan azumi ba. To kaga anan Allah ma baya buƙatar irin wannan ibada. Abin da yake da kyau da alkhairi shine ka sha maganin domin a kashe waccan lalura, saboda in aka kashe ta na lokaci guda za ta baka dama in Allah ya kaddara ka yi ibada na shekaru, wanda in kuma aka bar ciwon in ta gama da kai gaba ɗaya, kaga shikenan ta dakatar da komi da komi. Don wani ciwon na iya zama sanadin da zai rusa waɗansu abubuwan da ke tattare da system ɗinka na jiki, wanda gaba zai iya hana maka samun ƙarfi da lafiyar da zaka iya waɗansu ibadun. Da haka shi addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda ya zamanto akwai wato rahama a cikinsa. Allah da ya wajabta mana ibadar shi da kanshi kuma sai ya ce mana ga dokokin da in sun zo sai a ajiye. Malama, zan dawo zuwa gare ki, Malama Ummu Sulaim. Kamar yadda kika yi mana bayanin waɗanda Allah ya wajabta musu yin azumi, to kamar misali yara, kin ga kamar akwai manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya mana umarni da cewa mu koya ma 'ya'yan mu sallah lokacin da suka kai munzulin shekara 7.
Haka.
Sai ya ce in suka kai shekara 10 ba su sallar ba, mu buge su a kai.
Haka.
Dalili, wannan dukan ba duka na cutarwa, amma kai masa dukan da zai gane saboda ban yi sallah ba an buge ni, lalle wannan sallah ba karamar abu bace.
Kwarai kuwa.
Shine hikimar manzon Allah anan sallallahu alaihi wasallam. Kuma anan kusan shine dalilin da yasa wato a addinin Musulunci sai aka nuna mana cewa ba komai ne ake dukan yaro a kai ba. Mafi yawancin mu a al'ada mun saba ko tangaran ta fasa miki kwaf sai ki kai mata duka.
Kwarai ƙwarai.
Ɗebo mun ruwa, wataƙila in ya zo kan ya kawo ruwan, ruwan ya kife, sai kaf ka kai mai duka.
Haka.
So mafi yawanci mun fi saba ma yaran mu da doke doke, mantare shi nan ma. Amma kuma shari'a mu sai aka nuna mana cewa ba a dukan yaro sai a inda bai yi sallah ba.
Kwarai kuwa.
Wannan hikimar, inda ba ma dukan, sai yaro ya taso sai ya ga a san da ya tsin sallah ne kawai aka buge shi.
Kwarai.
A nan zai gane muhimmancin sallah, domin shi ne hikimar da annabi ya mana sallallahu alaihi wasallam. In sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba, to ku buge su. Kin ga anan yaron zai gane shi ba a taba dukan shi ba, amma yau akan wannan sallar an buge shi, lalle ba karamar abu bane. Hikima ce da ake so a sa masa sanin matsayin sallah.
Kwarai kuwa.
To annabi ya mana wannan magana sallallahu alaihi wasallam, mu koyar da 'ya'yan mu sallah a shekara 7, mu buge su in sun kai shekara 10 ba su yi ba. A shekara 10 ma sai ya ce mana hatta wajen kwanciya mu raba musu tsakanin maza da mata. Wato kullum addinin Musulunci tafiya yake da tsari da tsafta.
Sosai kuwa, sosai.
Idan ka ga inda aka samu gurɓacewa addinin Musulunci, to gurɓatattun musulmi suka ɓata shi.
Kwarai, ba a bar komai ba.
Amma yau kusan komai inda za a bi, babu addini mai tsari, wato mai ladabi, mai biyayya, mai tsare haƙƙin ɗan adam da ake magana, human rights da ake magana, babu addinin da ya tsare haƙƙin wato ɗan adam irin addinin Musulunci. Babu addini da ya zamanto yana karantar da tarbiyya da ɗora mutane kan sikelin tarbiyya irin addinin Musulunci, domin duk abin da ya taso akwai yadda addini ya ce a yi shi.
Sosai kuwa.
To a nan malama, kamar yadda muka kawo annabi ya mana magana sallah akan maganar sallah, kamar magana azumi, shin yaranmu idan suka taso ƙyale su za mu yi ba za su yi azumin ba, ko shari'a ta yarda su ma mai musu koyi kamar yadda aka ce mu koya musu sallah, azumi ma yana da kyau a koya ma yaro, ko koya ya kamata?
A koya wa mutane yara azumi, kar mu bar su. Saboda me? Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khamsi. An gina musulunci akan abu biyar ne ko? Shahadatu an la ilaha illallah, shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, lalle annabi Muhammad manzon Allah ne ko? Yace kuma a bada zakka ko? Sai yace wa hajju baitullahi, da ziyartar ɗakin Allah, manista da ilaihi sabil, ga wanda ya sami iko. Sannan kuma yace wa saumin Ramadan, maganar da muke ciki, da azumin watan Ramadan. To kamar yadda na fahimta, tun da an ce.
Mu koyar da yaran mu sallah tun suna 'yan shekara 7. Mu kuma da ke su idan sun kai shekara 10 To haka zalika azumi ma.
ba su yi ba.
Dama su ne tushen ai addini, wa'annan abu biyar da na To saboda haka cika-cikan musulunci.
Da ke ga na'am, rukunin musulunci.
To saboda haka ina ga azumi ma za mu iya dinga sa yaran mu su dinga yi. Me yasa? Saboda su saba. Idan ba a koya musu tun suna ƙanana ba, irin su ne yara sai ki ga sun tashi kwata-kwata ma ba su iya komai ba. Azumin ba sa sanyin sa. Da yawa muna ganin mutane, malama, wallahi sai ki ga wata matar aure ne da gangan tana nuna cewa ai ita akwai abin da ya hana ta yin azumi, kuma alhali ba haka ba ne ba. Kawai rashin sabo ne, bata saba ba tun asali.
Bata samu tarbiyyar ba.
iyayenta Yawwa, bata samu tarbiyya ba. Sun bar su sakaka kawai suna zaune. Kuma kin ga Allah ya riga da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan ba da mutum sai dai su bauta. To saboda haka wannan ba a koya musu yin azumin tun asali ba, shi yasa in sun tashi ma ba su damu
Ba su damu da shi ba, su san muhimmancin shi ba.
Amma yanzu idan da a ce tun suna yara a gida ana nuna musu muhimmancin azumi, ana nuna musu me azumi, ana nuna musu bautar Allah ne.
fara koya musu.
To idan ana nuna musu irin wa'innan, zaki ga yara sun tashi da sanyin abu. Dama yara tun suna ƙanana ake ladabtar da su, ake koya musu abu. Ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
ake tankwara shi,
Idan ya riga da ya bushe, duk yadda aka yi ba zai Shi yasa zaki ga mutane da yawa suna sakankan cewa a watan azumi wannan abu yana min ciwo.
Ba zai yi ba.
Sai ki ga mace haka kawai tana ɗan kawo miki hujja kankanwa ta ki yin azumi. Kuma bayan azumin nan an wajabta shi ne akan kowa da kowa. Ita mata idan tana da tsarki daga jinin haila ko jinin biki, to za ta yi azumi, ba za ta zauna ba ta yi azumi ba. To sai ya zamana da yawa ina yawan gani ba sa son yin azumi.
To alhamdulillah.
Rashin saba musu suna yara ne.
Da tun suna yara.
Yawa mu dinga dan kwaɗaita wa yara idan suka ɗauki azumin muka ga ba za su iya kaiwa ba, muka ga za su galabaita, dan addini sauƙi ne da shi. Sai mu dan ba su mu ce to ku dan tsaya a haka. Yawa sai kun yi rabi, gobe ma sai ku yi rabi, da haka da haka da haka da haka har su saba.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Musamman ga remu mu mata da muka zamanto wato 'ya'ya na tashi gaban mu tarbiyya da sauransu, kamar yadda malama ta karantar da mu, wato yaro ana saba masa da ayyuka na ibada kafin ya kai munzili. Shi yasa ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sallah tun daga shekara 7. Sauran ibadu ma ana so a ɗora yaro akai, musamman kamar azumin da muke magana. Ta ce rashin sabo da rashin tarbiyyar da ake bawa sai ga mutum ma ya girma amma bai san muhimmancin azumi ba, kuma rashin yin shi ɗin nan zai zama illa a gare shi, domin wato zai yi karo da fushin Allah subhanahu wata'ala. Kuma in abin a yanka masa doka ne ko kuma hukuncin da yake tattare da wanda ya bar azumi da gangan, to ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya.
So don haka a nan ana jan hankalin mu iyaye da cewa yara a ɗora su a koya musu wato yin azumi. Kuma yana da kyau lokacin da ya zamanto ana koyar da yaro azumi, da yake abu ne wanda yake dangantaka gaskiya da yunwa da kishirwa. Wani yaron zai iya juriya, wani ba zai iya juriya ba, amma a haka ake ɗora su. Abinda ake ma yaro lokacin da aka ɗora shi, in ya fara, in kika ga ya kai alamar 12, ƙarfe 1, idanuwansa sun fara juyawa. Wani yaron sai kiga in ya jibge guri ɗaya fa ko motsi bai iya yi. In ya kai wannan lokacin sai a ce a'a kai wani kayi ƙoƙari, a ai ka cire mai rana, ai kayi ƙoƙari, to alhamdulillah dan ci abinci yanzu, gobe in Allah ya da ko kuma sati mai zuwa sai ka ɗauka. Haka ake musu. Kuma duk ran da ya kai azumin cikakke guda ɗaya, to ana so a yi ƙoƙarin yaba masa. Shi yasa according to educationists, wato malamai na tarbiyya na boko, wato sukan yi wani abu da suke ce ma reinforcement, wato kaman akan yi wani jinjinawa na musamman idan yaro ya wani abu. To wajen yin ibada ma ana yi ma yara irin wannan. Yaro in ya zamanto ya kai azumi cikakke, ran da ya fara kai, wato iyaye sai a nuna masa kwarzantawa, a haɗa mishi kayan buɗe bakinsa na musamman, wato a nuna masa mahimmancin yayi wani abu. Wannan zai sa masa ƙaunar azumi a cikin zuciyarsa. Maimakon ya ga wahalarsa sai ya ganin sauƙinsa, saboda yadda aka yi masa wannan reinforcement din, aka girmama shi, aka yi masa wani shiri na musamman na mutuntawa, wanda muna fatan Allah ta'ala ya bamu ikon yin wannan tarbiyya da sauransu. Zan kaɗo za mu ci ba mu gama fa a wannan yawa minti 3, to a gurguje dan akwai tambayoyin da nake so in mata. In ci gaba ko? Zan dawo gare ki Malama Amina Hassan, kamar yadda kika karantar da mu mutanen da shari'a ta yi musu sauƙi wajen suna iya aji azumi, musamman idan Lalura ta taso. To kamar idan mutum ya aje azumin misali, shin in ya aje shi kenan an ba shi hutu ne, ko akwai maganar cewa akwai ramko? Duk da in muka dubi ayar da Allah ya yi magana, ya nuna mana cewa za a iya wani lokaci can a rama. Shin ramakon nan duka ya zamanto da mai tafiya da mara lafiya da mai ciki da tsoho da mai jinin haila, ko akwai waɗanda aka ce su rama ko akwai waɗanda aka ce ba za su rama ba? Wanda muke so malama ta yi mana wannan bayani don mu ƙara samun fa'ida da fahimtar yadda za mu irin wannan ibada.
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa a ayan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra.
fa'iddatun
To kin ga a ƙarƙashin wannan aya, marar lafiya da kuma matafi, idan har azumin watan Ramadana ya ƙare, to zai rama. Sannan mai haila da jinin biki, jinin haihuwa, ita ma ai za ta aje azumi idan hailan ya zo.
jinin haihuwa, Na'am.
To idan watan Ramadana ya ƙare, ta fita wannan halin na haila, to za ta rama azumi.
na'am, Na'am, gwargwadon abin da ta sha.
Gwargwadon abin da ta sha. In ta sha 5 za ta rama 5. In ta sha 10 za ta rama 10.
Na'am.
Sannan a ƙarƙashin wannan marar lafiya, akwai wani rashin lafiyan da likita zai tabbatar da cewa, ba fa kowane likita ba, likitan da ya dace ya kuma san hukuncin azumi zai tabbatar maka da cewa wannan azumi ba za ka iya yi ko kamar wasu cututtuka da ake ce ma terminal illness, wanda ba su warkewa sai hali, sai idan halin rai ya zo.
na'am, Na'am.
To su waɗannan Allah ya ba su sauƙin ciyarwa.
Na'am.
A ƙarƙashin haka akwai dattijo, mai yawan shekaru
tsoho wanda bai iya azumi. Na'am.
Shi ma zai ciyar ne.
Na'am, babu ramako.
Idan an kai azumi ba ramako.
Na'am.
Ran da aka kai azumi sai ya fitar da ciyarwa daidai na mutum ɗaya. Ko dafaffe ne, shiryayyen abinci dafaffe na mutum ɗaya da zai ci ya ƙoshi, ko kuma ɗanyen abinci da accessories ma'ana abubuwan da za a haɗa ɗanyen abincin nan ya zama abinci.
Na'am, haka.
Sai ya haɗa ya fitar.
Na'am.
Ko kuma ya fitar da na kwanaki 29 ko kwanaki A lokaci.
a lokaci guda. Na'am, na'am.
Ko kuma kowace rana ya fitar mata.
Na'am.
Sai mai ciki Da mai goyo.
da mai goyo. Na'am.
Su kuma an samu saɓanin malamai.
Na'am.
Wasu malamai sun ce mai ciki da mai goyo, idan mai ciki ta haihu ko kuma mai goyo ta yaye, to za ta rama azumi.
yaye, Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, ba za ta rama ba, za ta ciyar Kamar su Ibn Abbas sun fito a nan gefen.
kawai. Na'am.
Wasu kuma suka ce za ta rama kuma za ta Wallahu ta'ala
ciyar. Na'am. a'lam. Na'am. Na'am. To masha Allah malama. Da fatan mun amfana kuma mun karu da waɗannan bayanai da malamai suka yi mana, wanda muke cewa Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya amfanar da mu ya fa'idantar da mu bisa ga bayanan da suka yi mana dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na watan azumin Ramadan da waɗansu abubuwa ma gaba ɗaya. Kamar yadda kullum muke faɗa, addinin musulunci addini ne wanda ake aiwatar da shi bisa ga kan yadda Allah ta'ala ya umarni, kuma kamar yadda annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kuma ya ɗora mu. Shine in aka yi magana aka ce alqur'ani, za a ce hadisi. Duk musulmi dole ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu, alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantattun hadisai, saboda waɗannan abubuwa su ne musulunci. Alqur'ani saƙon Allah ne, hadisai kuma faɗa ce ta manzon Allah wanda shi aka aiko da alƙur'anin, shi ya karantar da mu yadda za mu yi ma Allah bauta ɗin. Don haka in aka ce sunna, wato ayyuka ne da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ya yi aiki ana so mu koyi da abin da ya zamanto ya yi. In aka ce hadisi ne, to magana ce daga gare shi, walau ya zamanto a ƙarƙashin hadisin ko a samu aiki ne a aikace ko kuma magana ce, ko ya ce a yi ko ya ce a yi hani, ko kuma zamanto a aiwatar a gaban shi bai yi hani ba. Duka ana ɗaukan waɗannan abubuwa a ƙarƙashin wato hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a matsayin mu na musulmi mu tsaya akan abin da Allah ya umarni daga cikin alƙur'ani da kuma abin da hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni. Muna fatan Allah ya azurta mu da zama bayi na gari ga Allah subhanahu wataala. Saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai a wani shiri in Allah ta'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora a cikin wannan shiri na mata a watan Ramadan. Muke cewa fi amanillah.